Shin ko ka san irin mashin ɗin da ya kamata ka hau a daidai lokacin da ka tara ɗan acaɓa?
Ina juyowa suka yo kaina da wuƙa, sai na ɗan yi advance.
Shin ko ka san za ka iya fahimtar cewa ɗan acaɓan da ka hau na gaske ne ko na bogi ne?
Aka buga mai wuƙa kuma aka ƙwace mai mashin.
Shin ko ka san akwai yadda za ka gane wannan ɗan acaɓan ga bus stop ɗinsa ga kuma inda yake?
Magana.
Wannan tawagar da kuke gani tawaga ce ta wasu daga cikin masu aikin acaɓa wanda ƙungiya ce ta 'yan okada da suke nan jihar Kaduna. Sun nuna mana wasu muhimman abubuwa da al'umma ya kamata su sani game da 'yan acaɓa.
Magana.
Sunana Usaini Mu'azu, Zonal Chairman Zone 1 Kawo Under Bridge, Okada Riders.
Sunana Usman Musa, a sakatare na Kawo Bus Stop Under Bridge, Kawo Kaduna, kuma sakatare daga Zone 1 Kawo.
Sunana Comrade Ibrahim Abubakar. A gaskiya al'umma ina so su sani cewa harkan acaɓa, especially a nan jihar Kaduna, ya canza. Saboda yanzu jihar Kaduna ta samu ci gaba.
Kuma abin da ya kamata mutane su fara farga da shi su gane shine idan sun zo za su hau mashin, kafin su hau mashin ɗin ya kamata su duba a shi wannan mai mashin ɗin yana da sticker ko ba shi da sticker.
Acaɓan nan duk da dai akwai wani ɗan doka a kanta, amma yanzu tana da shugaba na jiha, tana da shugaba na zone, tana da shugaba a bus stop.
Muna da sticker na MWAN wanda take aiki under state, sannan muna da sticker na jiha, sannan muna da sticker na zone wanda take aiki ƙarƙashin zone, sannan muna da sticker na bus stop wanda take aiki ƙarƙashin bus stop, wato unit unit kenan. To muna da ɓata gari wanda suke zuwa su yi kwafin sticker, su samu sticker guda ɗaya su riƙa amfani da shi a jikin mashin ɗinsu.
Ni da kaina akwai ran da na ɗau wani zan kai su SMC quarters. Na tadda wata mata tana jiran mai cafe zai cire mata wata takarda, ta riƙe waya. Sai na ga wasu matasa da roba-roba. Waigowan da zai na ji ta sa ihu, "Ɓarawo." Ina juyowa suka yo kaina da wuƙa, sai na ɗan yi advance, suka hau mashin ɗin suka wuce. Na bi su bamba to bamba, suka zo shiga kwana suka faɗi. Na ɗau mashin ɗin da waya da suka yadda. Na kira DPO tare take a gun. Sai ya ce to in samu yaron shi, mataimakin shi, in handling case ɗin. Na ba su mashin ɗin da waya da matan. Sannan kuma hasali akwai abin da ya faru, wani mai tifa ya buge memban mu, ana hayaniya, sai wasu ɓata gari suka zo suna a ƙona mota, a ƙona mota. Mu kuma muna zuwa muna daƙile abubuwan da zai faru. Akwai wani memba na still, shi direban ya gudu. Da ya gudu sai memba na ya zo, ana ƙoƙarin a daƙile abun kar a ƙona motan. Memba na da kanshi ya aje mashin ɗin, ya hau motan, ya yi key, ya gudu da ita, ya kai ma ma'aikatan division ɗin New Barrack.
Da kanshi ya aje mashin ya tuƙa
Da kanshi.
Magana.
Sannan kuma issue n ɓata gari da ake gani, gaskiya duk ɗan acaɓan da yake ƙungiya in dai yana da sticker, mu shugabanni muna gaya musu cewa ko da mara gaskiya suka ɗauka, to da zaran sun je inda jami'an tsaro suke su taka birki su ce ba su yarda da shi ba, wannan ɓarawo ne. An yi haka a Kawo, yaranmu sun kama wasu da bindiga AK-47 sun miƙa ma division na Kawo division. Sannan an yi haka a gangaren Trade Fair, sun miƙa ma Rigacikun. Sannan kuma an yi haka a nan daidai wajen NDA, sun miƙa Metro. Duka cases ɗin idan aka je aka diba suna nan.
Akwai labarin da aka samu memban mu aka buga mai wuƙa kuma aka ƙwace mai mashin. To kaga duk irin wannan abubuwan ba za mu ji daɗin shi ba. Kuma ba ɗaya ba, ba biyu ba, za ka wayi gari ka ji an ce an kashe mai mashin, an ƙwace mai mashin, ko kuma an shaƙa mai cocaine, an ƙwace mai mashin. Duk irin wannan abubuwan yana faruwa ga membobinmu.
Kuma sannan kowace sticker tana da lamba. Mun ba ma kowane memba lamban sticker shi, wanda idan abu ya faru, in kai mai hawa mashin, idan ka zo ka duba lamban sticker, to da ka zo bus stop ɗin dama already ka riga ka ga ita sticker, ka riga ka ɗauki sunan wane bus stop ne. In dai ka zo bus stop ɗin a rana kaza, kamar a watan kaza, na hau mashin mai kama kaza, amma lamban jikin sticker lamba kaza ne, kuma na ga sticker sunan nan bus stop ɗin ne, saboda haka wannan mai mashin ɗin ya yi man laifi. In Allah ya yarda aka samu shugabanni masu tafiyar da wannan bus stop ɗin, za su yi ƙoƙari su binciko wane ne ya yi wannan aika-aika.
So kawo ko idan an zauna an diba, ɗan acaɓa lalle babban mutum ne a jihar Kaduna, wanda kuma kusan kaso 40 yake ɗauka na sufurin jihar Kaduna.
Magana.